Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina mai karanta muku littafin Rayuwa ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Bayan sun gaisa, gogo ta numfasa ta ce, Ayuba, ina kiwo na suna nan cikin ƙoshin lafiya ko ana kulawa da su yanda ya dace ko? Ya ce, eh gwaggo, yauwa ina so ranar Juma'a ɗauki sanuwan nan a kai ta kasuwa a yi mata kuɗi. Dukkan abin da kenan idan kaga ya dace sai a sayar. Labiba za ta tura asusun bankin ta a sanya kuɗin a ciki. Sai dai sanuwar ciki ne da ita, da kin yi haƙuri har ta haihu za ta fi daraja kuma za ki samu ribar haihuwa ko da an sayar. A'a Ayuba, buƙatar kuɗi ne ya taso min shi yasa, kuma na san ita ce za a iya sayarwa a samu kuɗi masu kauri. Shiru yayi yana tunanin wani irin buƙata ce na kuɗi wanda yaya Hamza ba zai iya ɗaukar nauyinsa ba har sai mahaifiyarsa ta sayar da abin da ta mallaka. Ya ce to zan yadda kika ce, ina gaishe da Labiba. Karɓa Labiba ta yi suka gaisa kafin ta katse. Layin yaya Hamza ya kira inda har ta katse ba a ɗaga ba. Ashe dare ne a wurinsu, sai zuwa asuba ya kira shi. Ayuba ya sanar da shi halin da ake ciki. Dafe kai yayi saboda gani yake Labiba na ƙoƙarin shiga tsakaninsa ne da mahaifiyarsa. Yace da Ayuba, yanzu ka bincika ka ji sanuwar za ta yi nawa, zan tura maka da kuɗin sai a tura, kada a sayar, a ajiye mata sanuwanta, kuma kada ka nuna mata mun yi magana har sai bayan wani lokaci. Gogo ta dubi Labiba da yin ranar su gogo ta yi shi kan mara lafiya, sai ta sake tausayawa rayuwarta. Zama ta yi kusa da ita ta riƙe hannayenta ta ce, Labiba, lokaci yayi da zan yi tsayin daka wurin kwato miki 'yancinki a gidan aurenki. Dama sanya idanu na yi in fahimci inda zaman naku ya dosa. Sai gashi kirikiri ana tawaye haƙinki, tunda abin yana son wuce gona da iri, ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya za mu yi mata. Na san ba lallai ki fahimci abin da nake nufi ba, amma lokaci yayi da za ki rama wa kora aniyarta. Ni ba ni da zurfin ilimi na addini, amma na iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, abin da Allah ya halasta da wanda ya haramta, shirka da kuma tsarin kai. Zamana da malam shekaru 47 kafin ya koma ga mahaliccinsa, na koyi abubuwa da dama saboda irin soyayya da shakuwa da yake tsakaninmu. Zan ce miki kaf matan malam babu wacce tauraruwar ta ya dakushe nawa har Allah ya amshi rayuwar malam. Ki shirya, zan baki lakanin da zaki kwato mijinki a hannun makirar matar nan, lakanin da zaki mallaki mijinki a tsaftace, zaki samu soyayya da kulawar mijinki da izinin Ubangiji, babu cuta babu cutarwa. Idanu ta zuba wa goggo a raunane kafin ta numfasa ta ce, yanzu goggo kina ganin akwai abin da zan iya yi wanda zai karkato hankalin yaya Hamza a kaina? Kai ta gyaɗa mata ta ce, sosai Labiba, ayar Allah ta fi gaban wasa. Ni na haifi Hamza, ba zan bari ya gamu da fushin Ubangiji ba a bisa rashin adalci tsakanin matansa. Ya zama dole mu haɗa hannu mu ceto rayuwarsa daga hannun Falmata. Na fahimci komai Labiba, dan zaman nan da muka yi na fahimci san baki a gabansa, kuma babbar cutarwa ne a rayuwarki. Ba zan so zama silar rugujewar farin cikin ki ba. Auren nan ni ce na ƙarfafa aka yi shi, saboda haka ba zan zuba idanu a cutar da ke ba. Farin cikin rayuwarki a yanzu shine ki samu jin daɗin zaman aure, wanda na fahimci ba zai samu ba sai mun tashi tsaye. Tace sirri na farko za a yi ne na kwana 7, ko lokacin azumin Ramadan ko sita Shawwal ko ramakon azumi, duk zaki iya yin abinci. Bayan kin gama cin abincin sahur sai ki samu ruwa a kofi daidai yanda zaki iya shanyewa, sai ki tara baki da hancinki a ciki, ki karanta bismillah, sannan wa alqaita alaika muhabbatan minni, sai sunan miji, sai ki tofa a ciki. Haka zaki karanta sau 7. Duka ƙarshe kina ambatar sunan mijinki. Idan kin gama sai ki karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau 7, shi ma ki tofa. Sannan ki roki Ubangiji ya mallaka miki mijinki, ya karkato hankalinsa a kanki. Ki sake yin bismillah ki shanye. Haka zaki yi kullum har sahur ko kuma bayan buɗe baki har kwana 7. Wannan sirri mujarrabi ne, ana dacewa sosai. Sirri na biyu kuma, ki kyautata alwala, ki yi nafila raka'a 12, kowace raka'a Fatiha har ƙarshe da suratul Ikhlas har ƙarshe. Bayan raka'a biyu kuma sai a yi sallama, zai kama sallama 6 kenan. Sai ki zauna ki yi ta maimaita salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da ya sawwaka daga 100 zuwa sama, sai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, shi ma daga 100 zuwa abin da ya sawwaka. Sannan ki maimaita salatin Annabi adadin abin da ya sawwaka. Kafin ki daga hannu ki roki Ubangiji buƙatar ki. Wannan ba lallai akan miji ba, ko masu neman haihuwa, mijin aure, buɗi na kasuwanci, shari'a ta yara da sauran buƙatu na yau da kullum duka ana iya yi. Sirri na uku kuma, wannan sirri shi ake kira da ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya. Kishiya ce ko dangin miji ko abokan hulɗa na yau da kullum masu ɓata miki suna a duk inda suka zauna. Da zaki samu ruwan da suka yi alwalar sallar isha'i ko kuma sallar la'asar, zaki samu kaɗan wanda koda bai wuce ludayi ɗaya ba, ki zuba a cikin kofi sai ki shiga.
Shiga ɗaki ki nutsu, ki ɗauko Alƙur'ani mai girma, ki buɗe suratu Yasin, ki ta'awizi da basmala, ki karanta surar daga farko har ƙarshe, ki tofa a ciki, sai ayatul kursiyu ki tofa, sannan laqad ja'akum ita ma ki tofa, sai ki yi bismillah ki sha, wanda ya rage sai ki sake yin bismillah ki shafa a makoshinki, sannan ki samu tasbaha ki yi wuridin hasbunallahu wa ni'mal wakil sau 20, wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin sau 20, sai salatu annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya sawwaka, sai ki shafa ki tashi. Bayan sallar isha'i ake yin wannan laƙani, sannan a jere har kwanaki 3. Insha Allah duk mai bibiyar ki da sharri a gidan aurenki ko kasuwancinki ko gurin aikinki, kai ko ma ina ne, to wallahi zaki yi ta mamakin yadda Ubangiji zai jarabce shi da mugun nufin shi ya koma kansa. Haka gwaggo ta ci gaba da faɗa wa Labiba waɗannan sarraka, sannan ta jagoran numfashi ta ce zan barki da iya waɗannan ƴata, ki fara jarrabawa da izinin Ubangiji sai kin yi farin ciki ko da bayan rayuwata. Murmushi Labiba ta yi cikin jin kunya, ta ce a ƙara min wasu gwaggo. Dariya ta yi ta ce banda zarirai Labiba, a jarraba wannan ɗin dai muga yadda Ubangiji zai yi al'amarinsa. Na gode gwaggo, Allah ya biya ya saka da gidan aljanna, amin. Tun daga wannan rana Labiba ta fara babu kakkautawa, ta dukufa da neman zaɓin Ubangiji. Karfe 3 na dare take tashi ta gabatar da nafilfili da tasbihin abin da ya sawwaka. Sai bayan sallar asubahi nan za ta zauna ta gabatar da azkar ɗin safe, karatun Alƙur'ani mai girma, musamman suratu Yasin wanda hatta har da ce shi saboda tsabar karantawa. Sai ta yi tasbihi adadin yadda za ta iya. Zuwa 7 na safiya wannan ka'ida ne za ta nema wa gwaggo abin da za ta karya da shi, ta samu ta gyara gidan, ta yi wanka, ta kwanta ta huta, sai kuma da rana ta farka ta yi girki har na dare. Wani lokacin ko da za ta farka gwaggo ta yi musu girkin su. Ayuba sun yi magana da Hamza inda kuɗin sanuwa 200,000 ne aka taya a kasuwa. Hamza ya tura masa 220,000, ya ce ya ɗauki 20 ɗin ya yi cefane, ya tura wa Labiba 200. Gwaggo sai farin ciki take yi, burin Labiba zai cika na tsayuwa da kafafunta. Magana suka yi da Anti Maryam, aka bata lambar agent ɗin inda ya tura mata kaya dangin atamfofi na zamani masu kyau da ƙarko, lesussuka, takalma da jakunkuna akan farashin kamfani. Nan ta shiga tallata hajar tata. Shawara ta yi da Sajida akan ita ma ta jarraba harkar kamar yadda suka fara da Anti Maryam. Tana tallata mata a nan, idan an samu masu saya ta biya ta, tunda har yanzu bata samu wani aikin yi ba. Dan ta watanninsa 6 kenan. Hannu biyu Sajida ta karɓi shawarar. Banza ita mutum ce mai sha'awar kasuwanci fiye da aikin gwamnati, saboda ta fi samun nutsuwa ta zauna a gidan mijinta ta kula da shi da kuma abin da ta haifa. Duk da abubuwa sun warware, mama ba ta da wata matsala a yanzu. Yaya Safwan ya bunƙasa kasuwancinsa, yana ɗinkinsa sosai. Shaguna biyu da ke ƙofar gidansa duka ɗinki ake yi. Sajid ya fi sa albashi mai kyau kuma yana sana'ar sanayin takalma. Sai dai matsalar sa shegen mako, mama da Mansura kaɗai ke iya cin kuɗinsa cikin daɗin rai. An shiga watan 12 inda ɗimbin al'ummar Kirista ke shirin gudanar da bikin Kirsimeti da kuma sabuwar shekara, yayin da al'ummar musulmi ke ta shirin shagulgulan bikin aure a wannan lokaci. Labiba ta samu oda a yinin na ankon atamfofin biki. Masu haɗa lefe ma ba a bar sa a baya ba. Haka 'yan sari sai tururuwa suke yi mata. Gwaggwa ta bata sirrin Fatiha na buɗin kasuwa, abin sai wanda ya gani. Har mamaki take yadda kasuwancin ta ya bunƙasa cikin watanni kalilan, har ta fahimci Maryam da ta daɗe cikin harkar samun abokan cinikayya. Duk abin nan da ake yi bata ware ko sisi a matsayin riba ba, duk kuɗin take juyawa tana ɗauko wasu kayan har sai jarin yayi ƙarfi sosai. Burinta bayan wasu watanni za ta ware kuɗaɗe masu nauyi ta ba Sajida jarin kanta, yanda ita ma za ta gina wasu a ƙarƙashinta irin sa Anti Jamila da Mansura idan suna ra'ayin kasuwanci. Hankalin Hamza ya fara dawowa jikinsa yanzu. Idan ya kira yakan binciki lafiyarta, abin da take so da wanda bata so, kuma yana mata bayanin yanayin zaman sa a ƙasar da yanda karatunsa ke tafiya. Iyakar ta eh a'a su ne amsar ta, domin ta kasa sakin jiki ganin abin da take yi kamar a mafarki. Wai yau ita ce Hamza ke yi wa dogon hira. Labarta gwaggo ta yi halin da ake ciki, suka miƙa godiyarsu gurin Ubangiji. Shawarwari ta sake ba Labiba yadda za ta haɗa da kirsa da kisisi na irin na matan zamani, ta damƙe mijinta a tafin hannunta. Wata rana ta yi nisa cikin bacci ta ji kira ya shigo. Kawai ta duba shi ne, gashi dare ya yi sosai. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin gudun kada ta tashi gwaggo daga bacci, ta koma falo. Dama tun da ya tafi ɗakin gwaggo take kwana. Cikin muryar bacci ta yi sallama. Wani nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke a kasalance furta au. Bacci ma kike yi hankalinki kwance ko? Kin ƙyale bawan Allah cikin marari da begen ki ko? Cire wayan ta yi a kunne domin tabbatar da shi ɗin ne ya kira ko kuma farki take yi. Mutsutsuka idanuwanta ta yi ta ce na'am yaya Hamza kace me? Murmushi yayi ya sake kashe murya ya ce kin ji, na tabbatar kin ji, so kike kawai ki wahalar da ni. Cikin shagwaba da kashe murya ta ce wace ni na isa in wahalar da yayana kuma mijinki ba? Ya ƙara zancen yana yar dariya. Wallahi Labiba na kasa bacci, sai juye nake yi duk kwanakin nan da matsananciyar begenki nake kwana nake tashi, ji nake kamar zan yi tsuntsu in ganna a kusa da ke. Wai menene sirrin ne? Murmushi kawai ta yi cikin jin nauyin ta ce babu wani sirri sai addu'a da miƙa lamura na gurin Ubangiji. Ka san ni baiwar Allah ce. Yace oh ni ne ba bawan Allah ba ko? Ki gode wa Allah, lallai ya ɗaura ki a bisa kaina, kuma nan ba da jimawa ba za ki ganna a gidan. Duk da bani da wani hutu, ina ƙoƙarin kammalawa tare da abokan karatuna.
Karatuna wanda sun riga ni farawa, amma ina so idan Allah ya sauƙi Falmata lafiya zan dawo da su gida sai mu tafi tare da ke. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Labiba wanda sai da ya fahimci hakan. Ya ce ko ba kya son zama tare da ni, kin fi son kasancewa da gwaggwanki. Girgiza kai ta yi kamar yana wurin, hawaye cike a idanuwanta. Ashe Ubangiji zai nuna mata wannan rana da sauri haka? Ashe haƙuri da biyayyan da ta yi wa iyaye zai zama mata alheri a cikin ƙanƙanin lokaci haka? Ɗauka ta yi haka rayuwarta zai ƙare cikin ƙaddarori da jarrabawa. Ashe tanadi Ubangiji ya yi mata gaba mai girma sakamakon haƙuri da juriyarta da rayuwa. Kin yi shiru, idan ma ba kya son zuwa ke ɗaya sai a shirya wa gwaggo mu tafi tare. Ita Falmata ta zauna da yaran, a nemo wacce za ta zauna tare da su. Duk yadda ka tsara ba da matsala yaya Hamza. Murmushi yayi ya ce masu aikin ginin sun turo min hotuna, na ga ginin yayi kyau sosai, an kusa kammalawa. Kin ga idan ta zo tunda tsarin iri ɗaya ne da naki sai ta zauna a sabon wurin. Shikenan a ci gaba da gina na gwaggo a hankali. Ko da yake yanzu ke hajiya ce baki da matsalar kuɗi. Na ga alama yanzu ko ce fa ne an daina turo min dogon list ɗin kayan abincin da suka ƙare. Duk abin da na turo ƙarshen wata da shi ake amfani. To Allah ya sanya wa kasuwanci albarka. Ina so in samu lokaci in miki bayanin irin abubuwan da ake da su a nan masu kyau da sauƙin kuɗi wanda zaki iya sayarwa ki samu riba sosai, kamar su saitin sarƙoƙi, 'yan kunne, 'yan hannu da zobe, takalma da material, duka akwai sauƙi sosai da inganci. Na san idan kin haɗa da su zaki samu alheri sosai a ciki. Sai in baki aron kuɗi ko da naira miliyan 1 ne ki jarraba mu gani. Wani tsalle ta daka da ihu sai ta toshe bakinta kada gwaggo ta tashi daga bacci. Ta ce na gode sosai yaya Hamza. Allah ya ƙara buɗi ya sanya albarka. Allah ya raba ka da duniya lafiya ya rufe asiri duniya da kiyama. Murmushi ya ce ni ma na gode da haƙuri da kuma halaccin ki a gare ni. Zan bar ki ki kwanta, na san a nan wurin ku dare ne sosai, sai na sake kira. Yauwa mu kwana lafiya. Ta katse wayar tare da yin lamo saman kujera tana ayyana irin rayuwar da za su gudanar ita da yaya Hamza idan Allah ya kawo su lafiya. Kowane hali Falmata za ta kasance a ciki idan ta fahimci sun daidaita kansu oho mata. Saman dogon kujerar da take ta juya cikin shauƙin so da ƙaunar mijinta wanda bata san tana yi masa irin san ba. Ganin bacci ya saki idanuwanta ya sanya ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala inda ta gabatar da raka'a biyu domin nuna godiyarta ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan sauyi da ta samu a rayuwarta. Washe gari gwaggo na lura da yanayin fara'a da yawan murmushi ta ce wai ni kam me muka samu ne Labiba irin wannan washe baki kamar gonar auduga? Rufe fuska ta yi da tafukan hannayenta cikin jin nauyi. A sanye ta ce Ubangiji ne ya amsa addu'ar mu gwaggo. A daren jiya mun tattauna sosai da yaya Hamza, yake shaida min idan Allah ya sauƙi Falmata lafiya za su dawo tare da yaran yayi kwana biyu sai mu koma tare har da ke idan kina so. Sujudu shukur gwaggo ta gabatar wanda ta ɗauki lokaci tana addu'o'i kafin ta ɗago. Ta ce ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum ya Zuljalal wal Ikram ya Arhamar Rahimin, Allah maji roƙon bawa, Allah mun gode maka da ka amshi du'a'in mu. Allah ya ƙara haɗa kan zuri'ar nan nawa ya sanya musu albarka. Allah ya sanya mutuwa ce kawai za ta raba su. Ya Allah ka albarkaci dukkan zuri'ar da zaka azurta su da shi yadda suke tausaya mana da kyautata mana, Allah ya ba su mayi musu fiye da hakan. Labiba, wannan kaɗan kenan daga cikin ribar da mai haƙuri yake samu tun a duniya. Wani ma sai kiga Ubangiji yana ta jarabtarsa a rayuwa, da ya fita wannan sai ya shiga wannan har ya koma ga mahaliccinsa a cikin jarrabawa yake. Kuma ba wai dan Ubangiji baya son sa ba ne, a'a yana sane da komai. Dole idan bawa yayi imani sai Ubangiji ya jarabce shi domin gwada imanin nan nasa, shin da gaske ne yana iya haƙuri da juriya a dukkan halin da ya tsinci kansa a rayuwa. Kin haɗu da ƙaddarori da jarabta iri-iri. Insha Allahu yanzu lokaci ne da zaki yi farin ciki har ƙarshen rayuwarki Labiba. Sannan abu na gaba, kada ki ga Ubangiji ya amshi addu'ar ki kawai ki saki jiki ki daina yawan ibadar da kike yi na farilla da na fulfuli. Yanzu lokaci ne da zaki ƙara ƙaimi wurin yin ibada tare da ci gaba da neman tsari da zaɓin Ubangiji. Hawayen farin ciki Labiba ta goge ta ce insha Allahu goggo ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen riko da ibada. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Tabbas dukkan wanda ya yi haƙuri da biyayya ga na gaba da shi musamman iyaye ba zai taɓe ba a rayuwa. A lissafin da ya yi min ya ce yanzu cikin Falmata watanni 7 kenan. Kin ga dab da azumi za ta haihu ko cikin azumi sai mu fara shirye-shiryen mu a hankali na tarbar su. Kada ki saki jiki Labiba, yanzu ba a wasa da kula da miji musamman irin naku mijin dan boko wanda ke mu'amala da mutane iri-iri a fannin aikinsa, yana ganin mata jinsi daban-daban. Dole ki zage damtse wurin kirkiro abubuwan da za su ɗauki hankalinsa, abubuwan da ba zai so yana yin nesa da ke ba sai saboda dole. Ko da yayi nesa da ke ɗin ma kina tsaye tsam a zuciyarsa. Rufe fuska Labiba ta yi, gwaggo ta taɓe baki ta ce ka ji ja'irar yarinya ko ana fahimtar da ke gaskiya kina wani noke-noke. Tsaya nan garin kallon ruwa kwaɗo yayi miki kafa ai. Insha Allahu gwaggo zan kula kamar yadda kika faɗa. Kiran Sajida ta yi ta labarta mata halin da ake ciki domin kaf duniya idan ta ɓoye wa kowa irin zaman da take yi a cikin gidanta har da mahaifiyarsu to ba za ta iya ɓoye wa Sajida komai ba. Shawarwari sosai Sajida ta bata yanda za ta kwato mijinta tun kafin ma ya dawo ta hanyar gyaran fatar jiki, gashin kanta ciki da waje, idan kuma ya iso ta kula da tsaftar jiki da ado da kwalliya, sai tsaftar.
Muhalli da irin abincin da yake buƙata da kuma juriya wurin sauke haƙƙin auratayya. Sun gama wayar ne ta yamutsa wardrobe ɗin kayanta inda babu wani abin a zo a gani, saboda tun wanda aka yi daga gida ne na fitar biki da wanda ya yi mata na sallah. A lefan ko turmi bata ɗinka ba saboda rashin nutsuwa da kuma samun kulawar miji. Amma yanzu lokaci yayi da za ta kankaro wa kanta mutunci a wurinsa da abokiyar zamanta, tunda ba kamar da ba ne, yanzu a muhalli ɗaya za su kasance. Cikin kayan da take sayarwa ta zaɓi leshika manya guda uku masu tsadar gaske da atamfa guda uku wanda ake yayi, sannan ta haɗa da na lefe guda huɗu suka kama 10 kenan. Ta ware wasu kala biyu ta haɗa wanda Gwaggo za a ɗinkawa. Suka yi magana da Anti Maryam za ta aika Sokoto a yi musu ɗinki na zamani yanda duk wanda ya gani sai ya yaba. Anti Maryam ta ce idan wannan ne Hajiya ta baki da matsala, kawai ki tanadi 'ya'yan banki za ki sha mamaki. Aiko bata ji nauyin fidda kuɗi ba, har da undies masu kyau da tsada zuwa kayan bacci masu ɗaukar hankali duka ta tura kuɗi a aiko mata. Settin mayuka da turaruka masu kyau da gyaran fata, turarukan gida da na wanka duk ta tura kuɗin ta Sokoto a yi mata haɗi na musamman. A ɓangaren Gwaggwama ba a barta a baya ba, sai ƙoƙarin gyara Labiba take yi da abinciccika irin nasu na gargajiya. Mai ciko da ɗiya mace ta gyara ta ciki da waje, shawarwari da nasiha zuwa dabarun zama da miji da abokiyar zama kullum cikin yin sa ake yi. Watanni 2 suka shafe suna shirye-shiryen sa a nitse har Allah ya sauƙi Falmata lafiya, aka samu namiji wanda ya ce musu yayi wa yaron huɗuba ne da sunan malam. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.